Ɗan takaitaccen wato lokaci, kamar da suna gabata cewar a yanzu haka muna tare da wannan shahararren mawaƙi wanda wato wata waƙa tashi da ya rera ta a gab da sallan nan, wato tana nan tana tashi, wanda kuma ita wannan waƙa ba kuma ba ne illa na ce mata wato Daram. Dukkanin wasu kafafen sadarwar zamani, wato social media, ka duba zagaye ɗin da ɗimbin mutane, miliyan mutane suke hakan wannan waƙa wato Daram. Illa iyaka an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Yanzu haka ga mu tare da wato M Zakir Nijar, wanda yake shahararren mawaƙi ne. Yanzu haka za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi tarihin sa da kuma gwagwarmaya da kuma inda aka dusa akan wannan sana'a tashi wato ta waƙa. M Zakir, muna maka barka da zuwa.
Yawa, barka dai.
Da fatan ka zo lafiya.
Lafiya kalau, Malam Yusuf.
To, duba da cewar yau kai ne babban wato bakon namu a wannan fage na Mushakata, a yau Allah ya yi mun amshi bakuncinka, wanda ke cewar a bisa al'adan wannan shiri duk jarumi ko kuma wani shahararren mawaƙi yakan dan fara gabatar ma da masu kallon mu nan da kaitaccen tarihinsa, inda aka taso da inda ake da kuma dalilin da yasa aka shiga wannan sana'a. Masu kallo suna sauraron ka, M Zakir.
To alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu masoya masu kallon mu. Sunana Muhammad Ibrahim, kamar yadda kuka sani, inkiya M Zakir Nijar, ban ga zama ba, mawaƙin Daram. A ni asali na ba ma ɗan ƙasan nan ba ne, ɗan Nijar ne.
Na'am, jamhuriyar Nijar.
Asali na ɗan Nijar ne, a Nijar aka haife ni, amma kusan rayuwa ta gaba ɗaya gaskiya a Najeriya ne, saboda tun ina ƙarami nake Najeriya. Takaitaccen tarihi na kenan.
To, dalilin shigan ka waƙa, daga Nijar ɗin ka fara tun kana yaro ko a nan Najeriya ka abin nan?
Gaskiya a Najeriya na fara waƙa.
Na'am. To, duba da cewar zaka ga sau da dama in muna fiye da wasu jarumai ko mawaka, ba sa rasa wani zaka ji ya ce daga sauraron kallon ko bidiyon wani mawaki ko kuma sauraron kai, ta ina ka fara abin?
To ni dai waƙa ta ta farko shine waƙar biki ce. Abokinmu ne aure, su muka rasa wanda zai mana waƙa. Aka rasa wa zai waƙa, kuma shi yana so a yi waƙa a bikin. Kawai na je na gwada, kuma sai na ga abin ya yi.
To, da ka gwada kawai sai ka ji ka tafi.
Yawwa.
To, daga nan kuma sai ka ji abin wato ya tsaya maka a rai.
Ya bi jiki ba.
Ya bi, ya bi.
A kai wannan lokacin. Da waƙoƙin biki ma nake yi. Sai na dawo waƙan soyayya daga baya. Abin ya riga ya bi jiki.
To, a ce yanzu za ka yi kamar shekara da fara wannan sana'a ta waƙa?
2015 na fara, ban daɗe ba.
Ok, shekaru kamar kusan 7 za mu ce ko 8.
8 zuwa 9 ba, 8.
Na'am. To, a ba duba da yadda zaka ga baka wannan jiha, baka wannan guri, baka wannan guri, ko ya sirrin yake?
To ai da ma masu irin harakan mu sun ƙunshi haka, ko kuma in ce sun gaji haka. Saboda ita harakan waƙa ko fim, inda entertainment ne na mutane wanda zaka ga zaka tara mutane ka nishaɗantar da su, dole ya kasance kana yawo. Saboda ai ko ina zaka samu mutanen ka ne. Idan ka tafi wannan state ɗin akwai masoyanka, wannan state ɗin akwai masoyanka. Kawai ziyarar masoya ne a nishaɗantar da su.
Na'am. To, misali zaka ɗan iya tuna waƙan da ka fara yi farko kafin ka shahara?
Tabɗi nan zan tuna ta, aure ne. Suna waƙar Auren Masoya.
To, za ka ɗan iya rera wa masu kallon mu ko da na ko baiti ɗaya?
To. Auren masoya ka ɗaura, Nasiru ya zama ango, Maryam amaryar ƙauna.
Turƙa shi. Lalle dole ka rikita amarya da ango yadda ka ɗan jero wato shi wato wannan baiti. To, a bisa al'ada za ka ga wannan fage da ɓangaren jarumai da mawaka, za ka ga kamar ɗan juma da ɗan jummai. Shin yaya alakan ku yake tsakanin wato masu shirya fina-finai da ku a matsayin ku na mawaka? Ko wani kyakkyawan fahimta tsakanin ko ku kowa yakan ci gashin kanshi ne, ko ku akwai aikin da ke haɗa ku?
Ayyuka ma da yawa. Saboda kamar ɗan fim, zan iya cewa ba zai iya yi ba sai da mawaƙi. Haka shi ma ɗan mawaƙin ba zai iya yi ba sai da ɗan fim. Saboda shi ɗan fim idan ya tsara storinsa, so dole mawaƙi shi zai fassara wannan storin. Shi kuma mawaƙi ya rera waƙa, shi ma ɗan fim ɗin zai fassara waƙa. To kaga an zama ɗaya kenan.
Oh, wato ɗan juma ne da ɗan jummai duka aiki ɗaya ne.
Aiki ɗaya ne.
Na'am. To, a bisa al'ada za ga kaman fina-finan baya da suka ɗan shafi shekaru su ba masu nisa ba, za ga ana sawo ku a matsayin ku wato na jarumai ɓangaren wato rera waƙoƙi a matsayin ku na mawaƙa. Amma sai gashi yanda zamani ya zo da kuma fasaha da aka samu na yin fina-finai masu dogon zango, sai ake ganin kaman Ko ɓangaren masu waƙa kamar an dakushe ku, abin haka ne?
Mm-mm. Yadda ka gani a da, kamar yanzu ma kamar a hakan ne, saboda yanzu ma ai ba za a iya fim ba dole sai da soundtrack.
Haka.
Ko yanzu da ake sinin fim ɗin ba za a yi wa ba sai da dole sai da soundtrack, kuma mawaƙi ne zai yi.
Me soundtrack kenan?
Ba ɗan fim ɗin zai ba. Kamar misali idan ka ɗauka Izzar So, kaga akwai inda Ahmed M da Izzar So na sha kaga mawaƙi ne.
Eh, mawaƙi ne.
So kaga in ba shi ya za a ce da an fito da wayannan fina-finan masu dogon zango a ce ba mawaƙa a ciki? Akwai mu a ciki. Yanzu za ka iya rubuta fim ɗin ka kawo.
To Kamar shirin Labari Na fa?
Shi ma akwai mawaƙi a ciki.
Ok, na'am.
Akwai mawaƙa, Naziru na ciki, Salim Smart na ciki, duka akwai mawaƙa a ciki. Kawai dai yanayin da ake yi da ne a sa waƙoƙi a hau ba a yi, amma kuma yanzu ana yi.
A hau,
Saboda a yanzu ma waƙoƙi sun fi tafiya ma a tunani na yanzu, saboda wani iya soundtrack in ya ji a fim zai ta neman wannan waƙar.
Ok, zai ta lalubota. duk inda take.
Yawwa, da ina zai samu.
Na'am.
To haka.
Zai lalubota. To misali yanzu a duba da cewar misali kai mawaƙi ne wanda ana ganin tauraron ka yanzu tana haskawa, shin kafin ka taso har ka girma ko kuma ka haɓaka, akwai wani mawaƙi ne wanda kamar za a iya cewa shine ubangidan ko garkuwan ko jagoranka, ko kawai dama kai can ka dogara da kanka ne duk abin da kake yi?
Eh, gaskiya ni a waƙa ban da ubangida, sai dai aiki.
Na'am.
Ka san mawaƙi ba zai yiwu a ce bai da baya aikin studio ba misali, kamar wanda zai koya ma kiɗa, wani zai koya ma gyaran murya, recording haka. So ni na da mai gida a fannin wannan, amma a fannin waƙa ban da shi. Kawai na tashi na ga ina yi ne.
Kawai daga nan kuma Allah ya ta kawo maka wato basira.
Yawwa.
To kasancewar ka mawaƙi, ita kuma shahara ba a fara samun ta dole sai da gwagwarmaya. Shin da ka fara wannan sana'a na waƙa, akwai wani abu da ya taɓa zuwa kamar ya nemi cire maka sama wannan sana'a taka ta waƙa?
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
To za ka yi ba masu kallo misali?
Talauci, talauci.
Wato kin ko kenan.
Talauci.
Wato kana ganin ga fasahan Allah ya baka.
Gashi, amma kuma ba a nema, ba a siya, ba kuɗi.
amma Ba abokin tafiya.
Eh.
Shi ka san kuɗi kamar ruwa ne, shi abokin tafiya ne.
Kuɗi abokin tafiya, sosai ma kuwa. Ai duk mawaƙin da zai gama ce bai taka wannan ƙarfin ba, ƙarya yake yi.
wato Ga fasahan, kana neman ya za a yi ka samu taro da sisi ka haɗa studio ɗinka, ka haɗa kayan abubuwa waɗanda yake abubuwa za su riƙa tafiya.
A'a. Ba labari.
Wato a lokacin to ya kaji?
A dan ni akwai lokacin da ma, astagfirullah, na ce to ni kaɗai ne Allah bai so. Wallahi ai talauci kai, ai duk mawaƙi sai ya taka wannan.
To misali za ka iya tuna wata kafa da Allah ya tausaya maka ya fara buɗa maka wanda kake tunan ba za ka taɓa manta da ita ba?
Ga ta nan ina ciki yanzu.
Na'am.
Ai ita ce nake ciki yanzu wadda ba zan taɓa
Eh, ma'ana abin da nake nufi, a lokacin da ka zo kana fafutuka, ga basira iya basira, amma ba kaya kuɗin da zaka je ko ka buɗe studio ko na makamancin haka. Wani ne baka rancen kuɗi, ko wani ne gayyatan ka aka wani kuɗi ka je kai wani wasa ka samu kuɗi, ko abin ya zo ne kawai daga Allah?
Kawai daga Allah ne.
Na'am.
Daga Allah ne, saboda ai kamar da yadda kai maganan ka je ka yi waƙa ne ka samu. Haka ne.
Na'am.
Dan sanadiyar waƙa ne ma ta kai da na mallaki studio.
Na'am, a sanadiyan waƙa.
Sosai ma kuwa. An yi haƙurin ne, an daure ne.
To yin aka ce Na'am, shin shi M Zakir a nan Abuja ya fara waƙa ko a gurin da?
A Kaduna ya fara.
Ok, a Kaduna, na'am. A nan ka fara.
A Kaduna na
Na'am. To kana da alaƙa da Adam A Zango?
Mm-mm.
Na'am, ya san ka?
Mm-mm.
Oh, amma kai ka san shi?
Ina san shi.
To na'am. A to duba da cewar a dukkanin tafiya kamar yadda muka yi, akwai gwagwarmaya, akwai gurin da yake bakin ciki zai zo ko farin ciki zai zo. Za ka iya tuna gayyata ta farko da aka maka ka tsallake daga Kaduna zuwa wani jiha ko daga nan Abuja zuwa wani guri, wanda kana ganin wannan shine gayyata na farko da aka maka, daga shi kuma sai tauraronka ta fara haskawa?
Gaskiya ne, Katsina.
Na'am, jihar Katsina.
Gaskiya ba zan taɓa manta ba. Wata sallah can bara, ina ga an kai shekara 3 zuwa 4 fa ko 5 ma. An gayyace ni Katsina, nan na tabbatar da cewar na da masoya, na fara tafiya kenan. Saboda an nuna min kara sosai, shine fitana na farko. Daga nan kuma sai Allah ya dinga kawo hanyoyin fita.
Eh, lokaci bayan lokaci. Na'am.
Sosai ma kuwa.
A to duba da cewar akwai wasu waƙoƙi ko in ce wasu album da ka fitar wato shahararru, wanda a ciki akwai wata waƙa take nan take ta trending a social media, duk wata social media in ka shiga za ga wasu suna mamin da sauransu haka, wannan waƙa ta Daram. Shin Me dalilin sa ka tsaya ka gwada basiran ka ita wannan waƙa da bajinta da da Allah ya maka ka tattara a guri ɗaya akan ita wannan waƙa ta Daram?
Eh to, ka san shi mawaƙi ko da yaushe burinsa ya abin da zai burge masoya. So ita kalmar daram, in ka tsaya ka fassara ta a Hausance, kalma ce wadda abu yana nan ba maganar kawar da shi.
Eh, ba canji a kai.
Yana nan daram ɗinsa a zaune.
Wato daram na soyayya kenan.
Dindindin kenan, yawwa. To ita soyayya daram ɗin kamar ba rabuwa ne kwata-kwata.
To ita wakan wani sako take isarwa?
Sako ne akan soyayya, saboda yanzu misali mutane da dama suna yawan kira na, irin 'yan mata haka da samari, mun yi faɗa da wani amma sanadiyar waƙan nan ina yin shot na tura mai muka shirya. Wasu suna nan ma aure za su yi akan hakan, kuma zan je bikin. To kaga alhamdulillah, sako ne akan soyayya kawai. Sakonta kawai akan soyayya ne.
Na'am, gaba ɗaya sakonta akan Akan soyayya da masoya.
Akan soyayya ne kawai. Yawwa.
Kuma na ga duk inda ka je a social media suna nan ana ta Ana ta.
Ana daram daram.
To masu kallon za su ci, to ko za ka dan iya rera musu ko da baiti ɗaya?
To shikenan. Kulawar ki ba irinta, shagwabata ki ba irinta, yangar ki ba irinta, kwalisar ki ba irinta, wallahi na yi mata mai kyawun da ba irinta. Ni kunyar kama nake ji, shauƙi nake ji, dafin son kashi nake ji, akai magana ina ji. Idan Rabbu ya tsare mu, zamana da ke yana nan daram.
Turka shi. A yanzu ka sa jikina gaba ɗaya ya motsa ni, ji nake kamar tashin taka. To masu kallon mu dai, lalle ita wannan waƙa ina ne za a same ta?
A YouTube ɗin M Zakir Nijar.
Na'am.
Da an shiga za a samu, da ka rubuta daram ma a YouTube.
Eh, kawai za ta
ka samu a Audiomack ma, da ka rubuta daram ma insha Allah.
daram za ta Wato za ta fito kai tsaye ba tare da wato wani ba tare ba tare da wani jinkiri ba.
Sosai ma. Sosai ma. Sosai
To amma dukkanin wani wanda yake tasowa a kowane irin fage na rayuwa bai rasa kallon wani wanda yake tunanin ya fi shi a wannan fage. Shin M Zakir Nijar, a cikin mawaƙa na Najeriya ko na duniya, akwai wani da kake fatan ka ga matsayin da ya kai, kai ma ka kai?
A mawaƙan soyayya gaskiya tunda na taso mutum ɗaya nake yi, kuma har gobe shi nake yi.
Wa kenan?
Umar M Sharif.
Na'am, Umar M Sharif.
Eh, dan ba zan ban ma daɗe da canza suna na mai dawo M Zakir, da Autan M Sharif nasa.
Ok, da
inda ka gani zaka ji Autan M Sharif, Autan M Sharif, saboda ina mugun yin shi. Ina son Umar sosai.
To amma me yasa ka canza daga Autan zuwa ko yanzu kai ma wayan kai kauri ne?
A'a, ka san ƙara ka taso da sunan ga kai ma.
Eh, haka.
Wani zai yi koyi da kai, kai ma ai sai ya koyi da kai.
Eh, sai koyi.
Amma dai soyayya tashi tana nan har gobe.
Na'am. Ko ka bi wannan kalmar ce ta Hausa, kama da wani bata wani, ko abin ba zai jingina nan gurin ba?
Yawwa, kawai dai mu bata a soyayya shi tana
Eh, soyayya shi tana nan. To ka taɓa ziyartar shi?
Sosai ma kuwa, ya sani.
Na'am.
Sosai ma kuwa.
Kuma duk lokacin da ka ziyarce shi kana fa'idantuwa da wasu abubuwa?
Ban taɓa ziyartar shi akan waƙa ba.
Ok, kawai dai kakan ziyarce shi haka.
Kawai a matsayin ni fans ɗin shi ne.
Na'am.
Amma ya san ina waƙa.
Amma ya san kana waƙa.
Ya san ina waƙa.
To ai dole tsakanin yaro da uga wataran ko ya taɓa ganin ko ya taɓa sauraron wakan ka, kila zai ce guri kaza ga abin da ya kamata, ko ba kai ga wannan matakin ba.
Ba kai ga wannan ba, yana dai jin saƙon amma ba kai ga tambayar ba.
Na'am. To duba da cewar kai mawaki ne kuma wanda tauraron ka take haskawa a duniya, a shin kasancewan ka mawaki, kuna da wata ƙungiya ne wanda takan haɗa fuskokinku a matsayin ku na mawaka, ko sai a wajen biki ne ko wajen wani taro kuke haɗuwa da junanku?
Ba mu da ƙungiya, ni dai ban da ƙungiya.
Na'am, kai dai baka da ƙungiya.
Ba na cikin ƙungiya, amma ana ƙungiya.
Na'am. To duba da wannan waƙa da ka rera mana ita ta Daram, wato yanzu masu kallon mu za mu je ga ta nan, za mu samu muku ita kuma ku dan wato a rausaya. Jama'a masu kallon mu, da fatan wannan waƙa ta Daram an ji ta kuma an nishaɗantu, sannan kuma an fa'idantu, wacce ta zo daga wato a shahararren mawaƙin nan wato M Zakir a Nijar, wanda a yanzu haka muke tare da shi a nan ɗakin gabatar da shirye-shiryen mu. M Zakir, barkamu da dawowa daga shakata daga wannan waƙa wato ta Daram. Wato da na ji an ba kunna waƙan nan nake kamar in tuɓe kawai nake gaya maka in taka.
Ana kafa ka ta fara.
Kawa da kawa da a duba da cewar Allah ya kawo mu wani irin zamani wanda a yanzu kawai na amfani da namba ne na gane adadin mabiya. Shin M Zakir, Ya kiyaye ko ya haddace adadin mutanen da suke bibiyan shi ta ɓangarori da dama a social media?
Kai, ba su haddatuwa gaskiya.
Ba sa haddatuwa.
Ba sa.
To misali yanzu kamar ita wannan waƙa ta Daram, daga rana ko lokacin da ka fara sakinta, ƙasa da awa 2 ko awa 5, ka iya kiyaye mutanen da suka bibiye ta?
Tab. Gaskiya suna da yawa.
Eh, misali za ka iya kimantawa a ce ko ko 100 ko 200.
Eh to, irin dai Irin to zai iya kai dubu, irin kai ya kai, ya fi ma 200 gaskiya.
Ya fi 200.
Ya fi 200, saboda misali kamar masu manyan account haka, in suka hau, mutum dubu nawa suke kallon su? Ayan za ka tsaya kai, ba wai a ni kaɗai ba, a wanda masu kawo mutum dubu nawa kai da ka hau za su kalle ka, kai da naka, wancan da nashi, wannan da nashi, kuma da akan waƙa ɗaya.
To yawanci Misali kamar ka shiga ɓangaren manhajan TikTok, za ga wasu kun yi waƙa sai su hau, ko mata ko maza. Shin sukan tuntuɓe ku ne ko sukan hau ne don sun yaba da ita wannan waƙa?
Kawai Nishaɗi ne, wani bai ma san wanda ya ba.
Oh, wani bai ma san.
Kawai Nishaɗi ne, abin ya mai daɗi.
Na'am, yanzu to da ita wannan waƙa take ta trending ta Daram, akwai wani abu wanda za ka iya tuna da shi wanda sanadiyan wannan waƙa ya kai ga ka ji wannan gurin da baka taɓa tunani ba, ko kuma wani ya kira ka wanda baka taɓa tunani ba?
Suna da yawa gaskiya. Zaria kuma da na je sanadiyar ta ne. To ka gani, na biyu an ki kira ni sosai sanadiya, kuma ta haɗa aure, kaga alhamdulillah.
Ita wannan waƙa ta Daram?
Sosai ma kuwa.
Ta haɗa aure ka ce?
Sosai ma kuwa.
A to kaga wannan wani abu ne wanda yake babba a tarihin rayuwanka ko kuma a wannan a wannan harka wato ta abin da ya shafi wato ita wannan waƙa wato ta Daram.
To ka gani. Ai ba zan taɓa manta da ita.
Sannan kuma bayan ita wannan waƙa ta Daram, kamar akwai wata ta biyu kenan ko wannan?
Ƙaddara ta Allah Gatan Bawa.
Wata waƙa kenan? To, Allah Gatan Bawa. To ita wannan waƙa mai ta kunsa kenan?
Eh, ita ta ƙunshi kawai just a mu nemi na yi, mu nemi abin yi, ko ka san ba Bahaushe ne, buzu ne ni, ba Bahaushe ba ne. Mu nemi abin yi, ka nemi sana'a, kar ka zauna.
Eh, kar ka zauna.
To
To masu kallon mu za su ce ko za ka dan iya rera musu baiti ɗaya su ji don su fa'idantu.
Allah gatan bawa ne, bawa gatan aiki ne. In komai ka gani daga Allah ne, wannan babban sa'a ne. Yam Zakir na riƙe Allah, wannan babban sa'a ne. Ni na da sana'a waƙa ce, mai zagi na kai shaida ne. Wani ko shi ɗan fim ne, wani ma marubuci ne, shi ko wani darakta ne.
Kai! Wato
Ga wani can kyamaraman ne mai ɗaukar duka shirin ne.
Ka san ma bisa al'ada na gidan wato talabijin ko gidan rediyo, za ka ga muna da sifa uku: ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa. Wato wannan waƙa naka da ka rero ta yanzu duk gaba ɗaya ta ƙunshi waɗannan abubuwan.
Sosai ma kuwa.
Ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Sosai ma kuwa.
Amma a dukka waƙa ba ta rasa dalili. Ko me dalili sa kai wannan waƙa?
Dalili na shine kawai kamar da ka faɗa yanzu, ilmantarwa, faɗakarwa kuma da jan hankali.
Ga al'umma.
Yawwa.
Na'am.
Kamar musamman ma mu samari. Akwai jan hankali ga samari su nemi na kansu. Saboda akwai inda nake cewa bawa tashi ka auna, sana'a ta fi ka zauna. Allah gatan bawa. To sana'a mu riƙe ta mu zauna. To kaga ya ina kira ne ga matasa ire-iren mu. Kuma a cikin waƙar kamar yadda ka faɗa akwai nishaɗantarwa a ciki.
Duka gaba ɗaya.
Da duka abin da suka ƙunsa.
To duba da cewar dukkanin wanda kaji an ce mawaƙi, a za ka ga kowa da irin bayan da Allah ya mushi. Shin M Zakir Nijar, shin kai waƙa rubuta kake yi ko kawai zuwa take maka daga ka kama ana maka wahayi?
Eh, gaskiya ni zan iya ce ma tun da nake ma a rayuwata sau biyu na taɓa rubuta waƙa.
Ka ɗauki takarda da biro ka rubuta?
Yawwa, eh, lokacin da na fara. Amma gaskiya tun da dai na mallaki gurin aiki, gaskiya bana rubuta waƙa. Ko da ma da nake shiga studio sai dai in je, bana rubuta waƙa gaskiya.
To kai yanda kake tsara Yanda kake tsara waƙanka, abu kawai kake kalla kawai sai waƙa ta zo maka, ko dogon tunani kake yi, ko kawai daga lokacin da ka ji waƙa ta faɗo ma kawai sai ka shiga kawai ka fara zubuta?
Kawai na zuwa ne. Yi gaskiya ina ɗan duba wani abu, misali kamar yanzu kamar kujerar can in zan waƙe ta. So zan tsaya in kalle ta ne da kyau.
To zuwa can da in dai ta shiga raina, to ta waƙu kenan. Kuma idan na tashi waƙar, kanta nake mai da hankali, ba na so ko wannan labulen ko wannan abu ya zo min, a ita kaɗai ɗin dai.
In dai ta shiga Ita kaɗai kawai kake kallo.
To sai ka ga na kai saƙo na a gurin.
Na'am, yanzu in ka kalli wani abu za ka yi waƙe shi a yanzu?
Sosai ma kuwa.
To misali kamar gidan talabijin ɗinmu na Kaftan, za ka ɗan iya mana baiti ɗaya?
Turka shi, to shikenan. In Kaftan TV, gidan talabijin Kaftan TV na al'umma. Ku kalle ta akwai nishaɗi, ku kalle ta akwai faɗakarwa. Yusuf yana gefe na Kaftan TV tamu. White House ce a Abuja take, a Katamfe take. Wani baka kana so ka lalubo wani abu aljihu.
To ai na ga ka fannin da sakin baki, wani zai masu kallon za ce to anya dama ka kila ka taɓa ma wato Kaftan TV waƙa.
Yanzu yanzu na aka kirkire ta.
A'a, wato bayan a haka take.
Insha Allah.
Turka shi. A shin ko M Zakir dalilin waƙa ya taɓa sawa ya bar ƙasar nan ya je ya amsa gurin gayyatar masoya, ko dai ana nan dai ana yawo a cikin Najeriya?
Gaskiya daga ƙasa ta sai nan ƙasa. Daga Najeriya sai Nijar.
Na'am. To a wannan sana'a taka ta waƙa, a lokacin da ka ido biyu da masoya, ya kake ji a ranka?
Farin ciki.
Yana misaltuwa?
Wallahi bai yi ba. Da in na fara washe hakora ina ga an bar gurin.
Haka bar gurin nan.
Wallahi kuwa. Ina jin daɗi in na ga masoya, wallahi sosai ba kaɗan ba. Dan ji nake a duniyan nan ba wanda ya kai ni. Sai in na bar gurin.
Eh. Duk da ka ce kai a sana'ar naka ta waƙa baka da wani ubangida. A shin a ƙarƙashin ka yanzu kana da waɗanda kake koya ma ita wannan waƙa, ko ba kai ga wannan matakin ba?
Akwai masu ɗauka. Sun kai mutum huɗu ma. Ko kuma masu koyan aikin studio.
Na'am. A daidai wannan lokaci.
Sosai ma kuwa.
Na'am. To su da dama ana so a ga ƙwarewan mawaƙi, wani zubin an fi so a ya fito da wata siga ko lago na waƙa wanda za a ji kawai muryar shi ne take tashi ba tare da mace ba. Shin hakan shine ƙwarewa, koko da macen shine ƙwarewa, koko duka ɓangarorin biyun ya danganta?
Eh, kowa da inda ya fi ƙarfi. Ai ba ka ce ma wanda yake waƙa shi ɗaya bai da baiwa ba, ba ka ce mai waƙa da mace bai da baiwa ba. Shi mai waƙa da mace, inda za a ce kamar zai ɗan ɗara wancan, zai yi kalaman sai na macen. So amma wancan ɗin ma zai iya yi, kawai ra'ayi ne. Akwai wa'inda ra'ayi ne, akwai kuma wa'inda hakan ta zo musu wasu. Su waƙoƙinsu ba da mata ba ne. Amma suna da kwanyen waƙa. Ni ma da waƙoƙi na ko bidiyoyin da na maka maganan nan na wa'innan waƙoƙin biyun, ai ba mace.
Daram da kuma daga Allah ne.
Ba daren ba, wannan daga ni sai ke ɗin nan da shalele ɗin nan, kaga ba mace a ciki. Zallan ni ne, ni ma da haka nake waƙa na, ba na sa mace a waƙa. Yanzu ne dai kawai muka juya muka ce
ka sawo su. Kuma misali tunda ana kallon yadda duniya take tafiya, dole Zamani zo da abu, kai ma in kana so ka samu karbuwa ko Tunda a baya ka ce ƙalubale shine talauci, to kaga dole kai abin da yake kaiwa.
zamani. Dole ka bi zamani sosai ma. Gaskiya ne.
Dole kai abin da kaiwa duka dai za a samu amsa, a samu na magi.
Sosai Sosai ma kuwa.
To duba da cewar abin da ya shafi waƙa, za ka same shi ko wanda yake waƙa don faɗakarwa ko ɓangaren soyayya, wani kuma duka gaba ɗaya ya haɗa, ko kuma wani za ga har wakan siyasa duka gaba ɗaya yana yi. Shin M Zakin Nijar yana haɗa har da wakan siyasa, ko ba kai ga wannan fagen ba?
Ni a waƙoƙi hip hop kawai ba na yi. Waƙoƙin hip hop ne kawai ba na yi.
Ok, waƙoƙin hip hop ba Eh, su ne kaɗai kawai
Na gayu ɗin nan. ba na yi, amma ina siyasa, ina biki, ina soyayya, birthday, har suna.
Duka gaba ɗaya. Duka gaba ɗaya.
Duka ina yi. Duka.
Wato duk wanda ke buƙata ya tuntube ka.
Sosai ma kuwa.
Wato za ka rera mushi.
Sosai ma kuwa.
Wanda kuma ka san a bisa al'ada in ka inganta sana'anka, dalilin mutum ɗaya sai ka haɗu da mutane da yawa.
Da yawa sosai ma kuwa.
Haka da sauransu. To a lokacin da ka fitar da album na waƙa, ta yaya kake gane ta amsu?
Ta yadda nake gani yanzu, kamar misali in ka ɗora waƙa a YouTube, da in kana ɗora ka samu viewers kamar mutum 1000, ka ɗora ka samu mutum 5,000, ai ka ga ya ansu kenan, ka gane ta ansu kenan.
Ya amsu ƙwarai kuwa.
To a social media nake gane ta ansu.
Ok, daga social media. Na'am.
Za ga sun amsu. Shin to sanadiyar misali uploading din waƙa ko a sa shi a social media, wannan dalilin kan sa wasu su neme ka?
Sosai ma kuwa. Sosai ma. Wani YouTube ɗinka zai shiga. In ya shiga YouTube ɗinka, zai ta bibiyar lamuranka ne. Ya ga a YouTube an sa M Zakir Nijar, so sai ya ce, "To, bari in je TikTok." Sai ya rubuta wannan sunan da ya gani a YouTube. In suka watso mai, to a TikTok ɗin nan zai iya ma message, ko kuma ya je duba Facebook ɗinka ya searching.
Ya searching.
A nan dai dole sai ya binciko ka.
Sai ya samu information.
Yawwa, to in ya binciko ka shine za ku yi magana, sai ya baka aikin da zai baka. Haka muke ta yi.
Haka kuke ta Kuke ta wato fafatawa.
Sosai ma.
A to, duba da cewar shi misali ana maganan waƙa a wani fage ne wanda yake yana da faɗi. Tun asalin tasowanka a waƙan nanaye ka fara yi, ko akwai waƙan da ka fara yi sai kuma ka zo ka mai da hankali akan na nanaye?
Nanaye ce. Nanaye ne tun da na fara. Ban ƙara yin wani waƙa ba.
Ko M Zakir ya taɓa yin aure?
Tukunna dai.
To amma dai akwai budurwa ai.
Kai, anya. Anya kuwa.
Ko za a ce suna da yawa ne, amma dai ana tantancewa?
Yawwa, ai kamar ni dai ba a ce ba masu suna ba. Ni ina dai tsayan tantance wace ce ta gari.
Eh, wace ce Allah ya sa.
Sana'ar da na mai da gaba tukun.
Ok, a daidai wannan lokaci kafin zuwa wani lokaci nan gaba.
Da kaga zuwa gaba in komai ya riƙa na tsaya da ƙafata, kaga sai in juyo musu. In ya so sai a samu ta gari a
Na'am, to a bisa al'ada za ka ga kowane ɗan adam da irin abin da ya fi so a rayuwa. Shin M Zakir me ya fi so a rayuwar shi?
Irin kayan cin abinci kun?
Eh, kamar abu misali ɓangaren cin abinci.
Shinkafa da wake.
Shinkafa da wake.
Eh, ai dole.
To ka sa akwai shinkafa irin ta Kano, fara da yaji, mai da yaji.
Madalla.
Da ka fi so koko mai miya?
A ina.
Koko tuwo da miyan kuka da kashi?
Mai da yaji. In dai na samu mai da ni mace ma bata yi mai da yaji ba, ba zan aure ta ba.
Eh?
Tsaye.
Ba za ka yi ba za ka
aure ta ba. Saurara, saurara imana.
Wato bayan ka je studio ka kwaso gashi, in ka dawo gida ka ga faran nan da wake da mai, to manja ko man gyaɗa?
Man gyaɗa.
Ah, man gyaɗa.
Sosai ma kuwa.
Eh, sai ya sa mata yaji.
Yawwa, albasan nan dai ta soyu.
Yawwa, ta soyu.
Dan ganye.
Yawwa, sai ta
ga da surutu. Ko kin bata mare zaka ga na Sosai ma kuwa.
Eh, wato zaka sauka. Kawai zaka ji ka kawai gaba ɗaya.
Wallahi kuwa.
Wato ka abin nan. Shin a wakan soyayya zaka taba tuna wakan da ka taba yi a wakan siyasa? Zaka iya tuna wakan da ka fara yi da siyasa?
Wakan Lolo ne ko wakan Lolo.
Oh, tsohon gwamnan Neja kenan. Za ka ɗan yi ma masu kallon mu ko da baiti ɗaya.
Mu dai zannatan mu sai Lolo da yardar Ubangiji Rabba. A zon si muke jiran baba ya zama sannata ga al'umma.
To bayan ya kammala gwamnan kenan.
Yawwa.
To turka shi. Duba da cewar in ana maganan waƙa, misali wannan waƙa da ka wato zai noma ita ɗazu, wato Daga Allah Ne. To yanzu masu kallon mu, wato ga wakan Daga Allah nan wanda wato M Zakir
Bawa, bawa ba sunan waƙar Bawa, Allah gatan bawa.
Eh, Allah gatan bawa, yanzu gata nan. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawa daga kallon ita wannan waƙa. M Zakir, barkanmu da dawa daga shaƙatawa.
Malaka lalle an
Lalle wannan waƙa naka Masu kallo sun ce to anya wannan waƙa ko akwai irin ta ko da aka taɓa ga ku a Najeriya, a mawakan mu da suke nan na Najeriya?
an shakata. Kai kai kai. Ai shiru.
Eh, to M Zakir, in muka ƙara daba ba cikin wannan shiri namu da muke na mu shakata, akwai a ɓangaren masu shirya fina-finai na arewacin Najeriya da kuma na kudancin Najeriya. Haka kuma akwai ɓangaren wato mawaka na arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya. Shin kana da alaƙa da wasu mawaka da ke kudancin Najeriya ko ba kai ga wannan matakin ba?
Ba kai ba.
Ba wani wanda ko aiki ya taba da ku ko kuma ko a wani gurin haka da sauransu?
Babu. Babu.
Na'am. To shin a jihar Katsina ita ce jiha ta farko da aka fara gayyatan ka inda ka je ka ga masoya sannan kuma ka fara samun ɗaukaka. Za ka iya lissafa adadin jihohin da ka tattaka a arewacin Najeriya wanda ka je sanadiyan waƙa?
Kaduna, Kano, Nasarawa, Wannan gari, me sunan state ɗin nan? Jos. Adamawa. Biyar kenan.
Guda biyar kenan, wanda duka a sanadiyan waƙa ne dalili kai ka. Tun kai ne kake shirya ka je ko masoya ne suke gayyata ka?
Gayyata na ake.
Na'am. Akan gayyace ka ne. To ka san shi gurare irin waɗannan na abin da ya shafi wato kaman gayyata, zaka ga mutane sukan zauna, wato kai a matsayinka na fitaccen mawaƙi zaka zo ka rera waƙa. Shin kana da wasu yara ne waɗanda su suke share fage, ko in ka je a matsayinka na jagora kai ne kawai kana zuwa zaka fara gabatar da waƙoƙi?
To ai duk inda ka je, maybe idan an gayyace ka ne biki, in bikin aure ne kai ne, in kuma taro ne na mawaƙa, ai su ma can akwai mawaƙa haka. Dole sai sun fara entertainment kamun kai baƙo ka zo.
Yawa sun fara nishaɗantar da al'umman da ke gurin.
Yawwa, eh. Ya danganta daga yanayin gurin. In biki ne, ni ne.
Na'am, ka sa bisa al'ada kowane ɗan adam da irin yadda Allah ke yin sa. A matsayinka na mawaƙi wanda aka gayyace ka wani guri na musamman, shin wani abu ne in ka gani a gurin yakan sa ka ji daɗi, wanda waƙa sai ka ga kawai tana zuwa ba tare da ƙaƙƙautawa ba?
Masoya mana.
Eh, ma'ana gurin natsuwarsu ko irin shauƙin da suke nuna ma na soyayya a wannan gurin.
Shine Shine ai ko abinci aka kawo ma da ruwa, ai masoyi ne.
Haka yake.
Kamar misali ka je guri ma a karrama ka, masoyanka ne.
Na'am. To akwai gurin da ka taɓa zuwa ga masoyi sun haɗu, amma kuma sai aka wani abin da ranka ya ɓaci?
Gaskiya ban taɓa haɗuwa da wannan ba.
Ka san so da dama gurare irin waɗannan waƙa za ga yana haɗa mutanen kirki da mutanen banza.
Eh, akwai da yawa. Kamar da mun yi wannan gwagwarmaya, amma yanzu gaskiya da ga waƙa kama ba za a sa ba.
Kai tsaye.
Kai tsaye wallahi ba a sa ba.
To ya alaƙan ku yake da irin kama ce MC, irin wanda su ne suke ba da umarnin a sa?
Ai tsakanin mawaƙi da MC akwai dabi ai. Wallahi akwai dabi sosai.
Wato shi ma ne na cin ƙalubale.
A a a, babba ma.
Dan na taba zuwa wani taro a Kuje, ina ganin MC ɗin nan, wani mawaki sai da aka riƙe shi.
Wa haka suke, Allah haka suke, in dai ba kai kai ba.
Saboda me ya faru a gurin shine akwai wani babban dan siyasa da ya zo, duk mawaƙin da aka kawo kawai zai mai fallon kuɗi. Shi kuma mawaƙin nan ba wai magana ya sa kafa ko hannu ba, har da jikin shi da kanshi ya sa, amma MC ɗin ne ya ƙi. Da ya tabbatar da sai da ya tabbatar da dan siyasan ne ya bar gurin, sai ya kira mawaƙin nan. Mawaƙin nan sai ce da ka raba mu. To shin me yake kawo wannan damuwar?
Wallahi rashin ɗaukaka.
Hassada ko baƙin ciki ko rashin fahimta ne?
Rashin ɗaukaka.
Hmm?
Rashin ɗaukaka. Ai in baka kai ba, ba za a yi da kai ba, shine kawai. Rashin ɗaukaka ce kawai.
Eh, ma'ana kila wasu za su ce, masu kallon su ce ko akwai ɗaunin cin hanci ne ake ba MC?
Eh, ana bayarwa.
A matsayin okay.
Ana bayarwa sosai. Maybe su wayancan sun bashi cin hanci, shi ko bai bayar ba. To matsalar da aka samu ke da ai dama MC.
shi Okay, ta nan ne rashin fahimtar ke zuwa.
Yawwa. Ai ko taron siyasa ka je.
To so da dama zaka ga wato da ka kawo wannan gaba ne MC ɗin nan, zaka ga mawaki in yana rera waƙa zaka ga akan fito a mai manni. Shin wannan kuɗin da ake manna na mawaki ne ko na MC ne ko na wanda suka shirya taron ne?
Ya danganta da gayyato shi da aka yi wurin. An yi agreement da shi akan cewar kuɗin ƙasa nashi ne ko ba nashi ba.
To wato Oh, nashi ne, nashi ne.
Idan nashi ne, nashi ne. Idan kuma ba a yi da shi hakan ba, to ba nashi ba ne. Sai dai idan aka baka a hannu ya zama naka.
So dama Oh, so dama za ga akwai masoyan da yake in suka zo su ba falla kuɗin suke ba, aljihu za ga ansa.
Sama aljihu, An sama hannu, duk naka ne wannan, sai kai in kai ra'ayi ka je ba.
Eh, sai ka jefa.
Yawwa, amma kuma in an shirya akan cewar in ka zo kuɗin da aka zuba naka ne, so ko miliyan nawa aka zuba ƙasa naka ne.
Na'am. To M Zakir, shin wani taro ka taɓa zuwa MC ɓata maka rai?
Suna da yawa, ba su kilguwa. Ai duk mawaƙi inda ya daɗe harkan nan, wallahi ba su ƙilguwa.
To Tambayar da muka farko yanzu zan ƙara da maka ya cewar in ka je guri da me kake kalla ka ji waƙa na zuwa? Shin kafin ka fara ko a kira ka, farko me kake yi a guri? Shin kakan nemi wa MC don ku tattauna saboda kare waƙa matsala, ko baka da wannan fargaban?
Eh, ni zan iya cewa gaskiya tunda na halarci show guda biyu lokacin kafin ma a fara sanin ina harkan. Na gayyaci wuri biyu ban ji daɗi ba, ban ƙara gayyata ba idan sai da aka fara ji. Ko ka kira ni ba zan je ba.
Saboda matsalar MC.
Yawwa. In ka fara ji na, shikenan zan je guri.
To sai da aka dan fara jin abubuwa na, sai na fara fita.
Wanda dama in ka je kai
Ni tun da na taso ban yadda da wulakanci ba, shi kuma MC na da wannan.
Eh, wato in ka je guri ba tun da ka fara shara kuma taron tana haskawa.
Dole ma a saka.
Eh, dole ma a saka.
Yawwa, to shi Yawwa, dan yanzu gaskiya duk inda na je, kafin ina shiga gurin ma MC zai fara ambata wane wane wane.
Matukar ana so taro wato ya bunƙasa. Wani, eh, ga nan ya halarto ya zo.
Yawwa, to su haka suke. To ka gani, amma ƙaramin mawaƙi abokin faɗan su ne.
To duba da cewar kowa da irin nashi fagen, dole a gurin taro irin wannan zaka ga cewar musamman MC, shin ya ka samu wani fitaccen MC wanda wato bakin shi ya iya koda mutane, sukan taimaka wajen gabatar da ku ko kuma ƙara sai da ku gurin mahalarta taro?
Eh, gaskiya in dai ka samu MC wanda ya iya bakinsa, kuma yana yin ka.
A sai ma yana yin ka.
To ai su haka suke, ai ba ɓoye ɓoye.
Eh.
Ai mana, in yana yin ka, ai akwai wanda in yana yin ka tun kana ƙofa zai fara ambata ka haka zauna. Zai dinga cewa ka je ina ka yi kaza, ka je ina ka yi kaza.
Ka yi waƙoƙi kaza.
Yawwa.
Har ma an baka lambobin yabo kaza.
Yawwa, to yana yin ka kenan.
Sai ya kuɗa ka.
Yawwa.
Wato sai ya dasa wa mahalarta son ka sosai a zukata.
Dole sai an so ka, yawwa, to su
Wato hajiya ko bata niyan zaro kuɗi ba, dole ta zaro kuɗi dan a
Yawwa, to akwai MC suka haka da yawa gaskiya. Akwai kuma wanda kawai jos haka yake, idan ya ganka matsayinka na artist ka zo guri, zai kuranta kai ko da ka zauna. Akwai kuma wanda yana ganin ka za ka zauna, ya dai ce wane ya shigo, barka da zuwa. Akwai kuma wanda in ka taso ma zai sa mutane dole sai sun ma tafi.
To aka samu wanda
Zai kuranta su, ku tafa mu ana gashi ga ana tafi.
Kai nan kaza da kaza da kaza.
To kai kuma idan kai mai kyauta ne, to ka tashi ko bayan za ka fita ko bayan ka gama abu, za ka yi zarowa wani abu ka bashi.
Sai ka bashi.
A saye.
Ba tare da ƙwaya Eh, shikenan.
Duk inda ya ganka. Normal.
Kila ma wani gurin wata harkar ma kila kai zai sa a lalubo ka.
Ai da su da DJ.
Duk tafiyansu ɗaya.
In kana musu isari, to kai nasu ne.
Wato wannan sana'a taku tana da irin nata kalubalen. Daga kawo maganan DJ, dole a bisa al'ada a matsayinka na mawaki, shin kai a matsayinka na wanda aka gayyace ka guri, dama akwai waƙoƙi naka ne na musamman da ka je ka ba DJ, wanda in an ji aka kira ka zaka taka role akai, koko kai tunda ka da kanka ba sai an ji wani ana sawa, kawai da baki zaka yi?
A ya danganta wannan ma. Akwai wanda za su gayyace ka live, akwai kuma wanda za su gayyace ka normal waƙa ka za ka hau. In live ne shine za ka rera ta. Kamar misali a kunna ma empty kiɗa daga DJ, sai kuma ka dinga rera waƙar daga waje kamar yadda mai dawayya yake yanzu. To live kenan. Idan kuma waƙar ka aka ji ana so ka hauta, to dama already akwai ta a gurin DJ. Da ka je sa ma kawai zai ka. Ya danganta.
Kawai sama. Na'am, to wanne fi koko kowanne da irin nata da yi rawan take takawa?
Kowane da irin rawar ganin da ake takawa a kai. Akwai, amma gaskiya zan iya ce ma kamar na waƙar zaifi shi kuma na wancan abin da yasa zai shi ma zai taka rawar gani kamar ya fi na waƙar, kamar kai da ka je bako, sunanka zai iya fitowa. Eh, ga wane ce ana faɗa a kunne, ga wane, ga wane, ka faɗi wane wane, amma a waccan waƙar da kai ka riga ka gama, ba maganar list ɗin wannan da ya zo yanzu. To advantage ɗin su kenan.
Na'am. To duba da cewar muna maganan DJ ne da kuma wato MC waɗanda suna taka rawa wajen wato a fito da wato mawaƙi. A misali, isa ne ke sa a fara gabatar da kai a guri, ko a matsayinka na fitaccen wato mawaƙi gabatar da kai a farko shine cinyewa, ko a tsakiya, ko a ƙarshe, ko ya danganta da irin taron?
Gaskiya matsayin dai fitaccen mawaƙi ne, gabatar da shi a farko mistake ne. To ka gabatar da babban mutum, babban mawaƙi wanda ake ji a farko, yana fita fa kenan taro ya tashi.
Haka.
Shi kyan babban mawaƙi shine tsakiya.
Na'am, a sashi a tsakiya.
Yawwa. Me yasa za su tsakiya? Shi ma saboda uzurin shi, maybe yana da wurin zuwa. So idan a kashi 30 ka kira mutum 10, to shi za ka kira shi ana 20 misali. Idan ya yi ya wuce, to kaga dai an ɗan dai ja hankalin mutane.
An ja hankalin mutane.
To amma ka kira shi na farko, dan ba zan taɓa manta ko wani taro da muka yi a Kano, Sabu Breakers wai sai kawai mai taron nan irin ya ga artist a guri, bari ya kira Hamisu. Hamisu na hawa waƙa ya sauka, Shi dama in ya waƙa garanti wucewa yake na barin gurin, baya dawowa ya zauna. In dai ya hawa entertainment wucewa yake. Hamisu na wucewa da kasan kuda mutane suka Wallahi.
Kawai suka bi shi. Masoya.
Eh, da ƙyar aka samu aka shawo kan shi ya dawo da ƙyar.
A kuma da masoyan sai su ma sai suka dawo.
Ɗaukaka ce.
Haka yake.
To ai ba zai ka ɗauki wanda ya ɗaukaka ba a ce ka sa shi a farko, ba zai yi ba. To mafi yawanci gaskiya ana samun matsala. Amma shi kyan wanda ya ɗauka ka sa shi a tsakiya, kamar idan ka kira mutum 10, to ka kira shi a tsakiyansu. To normal ne ka entertainment ɗin mutane kafin ka kira shi.
Kafin.
Ko da an fita dai ba da yawan za a fita ba.
Na'am. To a duk da cewar mun kwararo bayanai da ɓangaren wato jarumai na masu shirya fina-finai da mawaƙa, dukan kuɗin jimai ɗan jummai. A ita wannan waƙa da ka fara yin ta, kamar farko ka fara tuntuban iyayenka koko kawai labari suka ji cewar ga ɗansu ya zama mawaƙi, na abin da ya shafi sa albarka da kuma yardan iyaye?
Labari suka ji.
Labari suka ji. Na'am. To misali ba wani ƙalubale da ka fuskanta daga ɓangaren su?
Sun yi challenge. Amma da suka gano sai suka haƙura suka sa albarka a ciki. Amma ai dama in ka fara harkar nan dole sai ka samu ƙalubale.
Ta ɓangarori mabambanta.
Yawwa, idan mahaifiyarka ta yadda ko mahaifinka yadda, ƙannansa maybe suna hango wani abu.
Yawwa. To uwa uba kuma abokai ba?
Yawwa, abokai dama da suna ma kallon ɗan iska, daga baya yanzu su haka suke. Su akwai wanda za su mara ba, akwai wanda za su ma kallon kai ɗan iska ne ai
Za su koma. Amma ko daga lokacin da ka shahara wata inuwa ta kafu, sai ga ruga guje.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Sai ga kuma kowa ya rugu a guje an ajiye wancan.
Mutane su kira ka a ce wane ka manta da ni, wane ka yi kaza, wane ka yi kaza.
Wato
alfahari ma suke, wane kaza ne, wane kaza.
Ka manta da ni, ka manta da ni. Wato ana ganin ga wata inuwa nan ta ginu, kowa zai zo ya sha wato inuwa.
Wallahi kuwa.
A duba da cewar kai haifaffen ƙasar Nijar ne amma mazaunin wato Najeriya, ka ce tun kana yaro kake kusan komai wato naka Najeriya ne.
Sosai ma kuwa.
Kuma kana wato gabatar da wannan sana'a taka ta waƙa nan cikin Najeriya da kuma ƙasar ka ta Nijar. Shin ko za ka tuna wani biki ko dalilin da ya fara kai ka ƙasar ka ta Nijar ka je kai waƙa?
Taro ne na siyasa.
Taro ne na siyasa. To kamar wani waƙa ne ka gabatar a wannan guri?
Waƙa ta Nijar ƙasa ta ce.
To ai masu kallo zai ce to ai tun da ka koma gida wasu ma sai ka ɗan ara musu waƙa ko da baiti ɗaya.
To. Nijar ƙasa ta ce, zan kai ziyara gun dangi, Muhammad M Zakir na zo, Nijar ƙasa ta ce babba.
Eh? Wato kana alfahari da ƙasar ka.
Sosai ma kuwa.
Duk inda ka je da ita zaka kwana, a kuma sannan wato da ita zaka tashi.
Sosai. Nake tashi, Sosai.
Shin a ƙasar naka ta Nijar akwai fitattun mawaƙa? Kamar akwai wanda suka ce suna bibiyan waƙar ka ko kuma akwai dalili ta baɗa ka da su a can Nijar?
Sosai. Ai akwai su da yawa.
Kamar wani da wani?
Akwai su Niga Boy, akwai su Auta Maraɗi, akwai su Nura Maraɗi, akwai su Musa Yaro. Dai ga su nan da yawa.
Na'am. Ɗaya ɗaya bayan ɗaya. To idan yanzu dai mun baro Nijar, yanzu mun dawo Najeriya. A duba da cewar in ana maganin waƙa ta kasu wato kashe-kashe. Ka ce duk a waƙoƙin nan waƙan kawai hip hop ita ce kaɗai wato baka hawanta. Ko kana dalili?
Kawai san Allah bai ban bai wata.
Kai kuma gaye. Kuma an fi ganin waɗanda suke hawanta wato gayu ne a lankwaye nan, a lankwaye nan, a lankwaye nan.
Su Eh, to. Can dai an zama ɗaya amma ta kwakwalwar.
Eh, nan kuma wato akwai akwai abin nan.
Yawwa. Kawai dai abin ma'ana na ya.
Na'am, to duk da wato lokaci ya tafi, a abin da ya shafi ita wannan harka na waƙa, shin duk ƙarshen sati ne kake fitar da album ko ko ƙarshen wata?
Duk wata ne.
Ok, duk wata ne kake fitar da album.
Cire waƙa.
Na'am. To duk da ana gaya mana wato lokaci ya riga ya yi, menene saƙonka ga masoya M Zakir?
To masoyana shine ku ci gaba da bibiya ta kamar yadda kuke bibiya ta. Insha Allahu za su ga sababbin update, kuma ina godiya sosai. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi.
Wato ita dai wannan waƙa ta Daram tana nan dai A YouTube naka za a je a ci gaba da lalubanta.
Tana tafiya, don waƙa ta tafi ma zan ce, tunda ana yawan kira na gurare da dama. Wani lokaci gidajen wasanni ne ga an kira na a video call ta kallo.
To M Zakir, muna godiya da wannan halartar shiri namu da kai a daidai wannan lokaci. Da fatan nan gaba muka kwasa ƙofa za a ƙara ba mu dama.
Insha Allah.
To da fatan za a huta gida lafiya.
Na gode.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, a nan muka kawo muku wannan shiri namu na yau wani mashakata daga nan sashen Hausa na Kaftan TV Hausa. Duka a madadin waɗanda suka sada mu da ku, sai kuma abokan naki, duka a madadin su, ni Shushe Lukon ke cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, a huta lafiya.